What again, my queen? Turo bakinta ta yi gaba tana shagwaɓe fuska sosai cikin tarin damuwa da kuma haushin da cikinta ke bata. Ta ce, "Ba wannan ba ne." Ware manyan narkakkun idanunsa ya sosai a kanta kafin kuma a hankali ya ƙara murza hannunsa a cikin ya ce, "To me kuma unborn ɗina ya yi wa ammin nasa?" Turo baki ta yi sosai tana ƙara narke fuska. A hankali ta saƙalo wuyansa da hannunta ta ce, "Allah kan Bullawo, kawai wayo kai min. Kullum ka ji daɗi ka bar ni da wahala." Bai bari ta ƙarasa faɗa ba, ya saurin manna bakinsa a kan nata. Ya shiga bata wani hot kiss wanda ya sanya ta yi shiru tana kallonsa sai rarraba idanu take. A hankali kuma ta shiga sauke ajiyar zuciya dan kansa. Ya zara bakinsa yana mai da numfashi sosai kafin ya ce, "Kul na ƙara jin bakinki ya faɗi haka, my queen. Rahama ce, kyauta ce, arziki ne daga Ubangiji. Kada ki ƙara cewa na barki da wahala, okay? Baki san abin da zaki haifa min ba, baki san kuma abin da zai zama ba, baki san irin jin ƙan da zai mana ba. Don haka this is the first time and last time da zan sake ji, okay?" Lumshe idanunta ta yi sosai tana sauke numfashi kafin a hankali ta ce, "I am sorry." Hancinta ya ja ya ce, "For what?" Tana shafa kwantaccen sajensa ta ce, "For everything." Cije leɓɓansa ya yi sosai. Wani irin natsuwa na saukar masa. A hankali ya miƙa hannunsa tare da kashe hasken ɗakin. Lamp bedside ya kunna, wani dum light ya bayyana. A hankali ya shiga zame kayan jikinsa tas kafin ya manna jikinsa da nata. Wani irin sassanyar ajiyar zuciya suka sauke a tare. Cikin wata fitinanniyar murya, alamar buƙatuwar matarsa ya bayyana cikin muryarsa kafin ya ce, wani irin kalar numfashi idanunta ta yi sosai tana jin wani daɗi na ratsa ta. Kafin a hankali ta buɗe idanunta tana tura hannunta cikin sumar kansa ta ce, "My king." A hankali yake murza ƙafafunta yana mata tausa saboda gajiyar da ta yi ya ce, "Ya aka yi, sarauniyata?" Domin ya san idan ta ce "my king" to ilimi take nema, idan kuma ta ce Bullawo taimako take nema a gare sa. Haka nan idan ta ce cucu to soyayya ce ta motsa. Mafi akasarin lokacin kuma ta fi kiransa da cucu. Cikin kulawa ta ce, "To ka fassara mini ni ma na samu ilimi." Murmushi yayi yana fara sauya akalar tausar zuwa wani waje na musamman. Kafin daidai kunnenta ya manna bakinsa yana hura mata iskar cikin bakinsa mai daɗi yana lasar fatar kunnenta ya ce, "Kina da kyau da hankali. Allah ya dawwamar da ke cikin farin ciki kamar dai ki zama farin ciki a rayuwar Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Murmushi ta yi sosai tana ƙara shafa sumar kansa. A hankali ya ce, "Hawwa'u," ya faɗa with emotional sounding worry. Kallonsa ta yi sosai tare da basa hankalinta baki ɗaya. Ba tare da ya saurare ta ba ya ce, "You are the only thing that get me going nuts. My heart and my mind can't think of anything else aside from you. I am addicted to you because I can't stop myself from daydreaming about you. I am your baby forever." Hannunta ta miƙa a hankali ta kama Jalal ɗinsa. Wani irin sandarewa ya yi sosai yana mata numfashi a kunne. Ta ce, "Menene yasa kake damun kanka ne? Eh, ni taka ce sosai har abada. Ina matuƙar son ka mijina, uban yarana." Ta faɗa tana ƙara murza hannunta da ke kan Jalal ɗinsa. A hankali ya manna bakinsa a kan nata bakin ya shiga kissing ɗinta. It was kind of gentle romance wanda ya motsa zuciya da ruhin Julde har sai da hawaye suka fito daga idanunta. Hawaye da ta tabbatar na farin ciki ne, farin cikin cikar buri, burin mallakar Abu Malik a rayuwarta. Ta tabbata da bata samu Abu Malik ba, rayuwarta ba za ta taɓa komawa cikakka ba kuma mai daɗi ba kamar yadda ta faro a baya ba. A ɓangaren Abu Malik, 100% satisfaction irin wanda bai taɓa samu a rayuwarsa ba da komai ya lafa a tsakaninsu ya koma gefe. Tallafe da kansa yana kallon Julde wacce bacci ya ɗauke ta. Daga ƙarshe jawo ta jikinsa ya yi sosai yana shafa bayanta kafin ya manna bakinsa a goshinta ya sauke mata wata amintacciyar sumbata a.
A wajen. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Haƙiƙa sonki a zuciyata yake, tamkar numfashin da ke fita daga hancina, wanda tsayar da shi daidai yake da mutuwata." Yana faɗin haka ya ɗauke ta cak zuwa cikin bayi. Tana jinta a cikin ruwan zafi ta buɗe idanunta tana tura baki. Murmushi kawai ya mata. Wankan tsarki ta fara, kana da sauri ya ɗauko ta suka dawo ɗaki. Akan kujera ya zaunar da ita, sai da ya gyara gadon kana ya ɗauke ta suka kwanta manne da juna, yana faɗa mata wasu daɗaɗɗen kalamai. Washe gari shiri ake ta ko'ina a cikin masarauta, yayin da kowane ɓangare ya ɗauki gyara. Ba ka ganin komai na cikin masarauta sai tarin masu tsaro da kuma sauyin shigar fadawa. Wajen ƙarfe 3 na yamma, event planner ɗin ya gama ɗaukan wani tsarin da za a yi na gabatar da shower baby. A hankali wani slow music ke tashi a harabar masarautar, wacce take walwali da ƙyalli ta kowane sashi. Idan ka kalli masarauta a wannan lokacin, za ka ɗauka cewa wani babban event ake yi, kasantuwar wani ƙawataccen tsarin decoration da aka yi a wajen. An baza wani haɗaɗɗen tebur wanda duk guda yake ɗaukan mutum uku. Ga wata ƙatuwar fulawa a tsakiya, sai balloon, ga difference na juice da ice cream kala daban-daban, sai manyan chocolate. Ga ƙasan tebur ɗin wasu light ɗin color ne ke fita. An baza wasu tattausan carpet wanda jiki aka rubuta "Baby shower", sai kuma aka sanya King Tunde Muhammad Jalal with Queen Hauwa'u Julde Moyiddo. Daga can sama kuma wani haɗaɗɗen tebur ne, kana ganin sa ka san shi ne aka ware akan masu baby shower ɗin. A baby shower is a party of gift giving or ceremony that has different name in different cultures. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan an idar da sallar isha, a hankali Abu Malik ke tafiya cike da zallar ƙasaita da wani irin nutsuwarsa haɗi da kamewa. Kana kallonsa a wannan lokacin, lallai shi ɗin king ne, musamman yadda ya sha wata haɗaɗɗiyar milk ɗin alkyabba. Har wasu Yoruba dress da ya sanya, ga manyan murjani a wuyansa, ya sa half hula a kansa irin ta Yarbawa, ya karkatar da ita gefe.
Tulluwar hular ta sauka waje guda.
Gashin ya sauka gefen kunnensa. Ya sha wani takalmin fata. Lumshe idanunsa ya yi yana tafiya a hankali, yana fidda wani murmushi. Ga leɓɓan nan nasa ya yi wani fresh, sai sheƙi suke. A hankali ya miƙa hannunsa a kan handle ɗin ƙofar tare da murɗawa ya shiga, yana mai shaƙar wani haɗaɗɗen ƙamshi mai ratsa zuciya. Cak ya tsaya saboda ganinta da ya a tsaye gaban dressing mirror. Ta yi wani bala'in kyau kamar ya maida ta ciki, hakan nan yake ji. Sauyin bugun zuciyarta ya tabbatar mata da cewa jaruminta ne ya iso gare ta. A hankali ta juya suka haɗa idanu. Wani irin lafiyayyen murmushi ta sakar masa. Da sauri ya lumshe idanunsa yana ɗan dafa ƙirjinsa. A hankali ya buɗe idanunsa ya shiga kallonta from head to toe. Tana sanye cikin wata haɗaɗɗiyar alkyabba silver golden, ga baƙin alkyabba ya sha stones, ta ƙara fiddo da asalin kyan Julde. Ga sabuwar haibar da a kullum ƙara shigarta take. Hular alkyabbar ta sauka a bayan wuyanta. Ƙara ware idanunsa ya yi sosai. Kayanta na ciki yake gani, wasu white cotton ɗin kayan Fulani ne a jikinta. Rufin rigar ya tsaya iya saman cikinta, sai wasu stones masu kaloli da yawa da ta sanya. Ga wata ƙaramar jaka mai doguwar igiya da ta ɗauka ta rataya a wuyanta. Hannunta ya bi da kallo, ganin duk tarkacen kayan Fulani, hatta angle sai da ta ɗaura masa sarƙar Fulani. Gashinta ta yi masa wani irin gado-gado kamar alkaki, kafin ta sanya wa goshinta wata haɗaɗɗiyar sarƙa. Wani wahalallen numfashi ya ja kafin a hankali ya ja baya tare da faɗawa kan gado yana faɗin, "Wayyo mamina, wayyo zuciyata." Dariya ta masa sosai, tana jin wani farin ciki sosai akan mijinta. A hankali ta ƙarasa wajensa, tana daga tsaye ta leƙa fuskarsa. Idanu suka haɗa, ya wani kwaɓe mata fuska yana tura bakinsa gaba. A hankali kuma ya tashi zaune tare da miƙa hannunsa ya jawo ta sosai jikinsa.
Cikin ƙasa da murya ya ce, "Gaskiya ni ba a yi min adalci ba, Queen. Wannan kawai wayo aka yi min." Juyowa ta yi ta kalle sa tare da ɗora dukkan hannunta a wuyansa tana goga masa leɓɓanta a sajensa ta ce, "Menene kuma ya faru, my cucu?" Narkar da fuska ya yana manna hannunsa da ƙugunta ya ce, "Allah wayo aka min. Salon a ce ba ni da kyau ko ban iya dressing ba shine kika wani saka kayan nan naku masu jan hankali. Kawai ki cire ki sa irin nawa ko kuma ni a nemo min irin naki. Please my queen, ni ma ai kyakkyawa ne ko?" Ya faɗa cikin serious talk.
Irin da gasken nan fa nake yi.
Dariya ta masa sosai tana jin kwantaccen sajensa tare da shafa fuskarsa ta ce, "Iye, ina mamakin yadda mijina kamar ka yake da wannan mahaukacin kyan wallahi. Ka fi ni kyau sosai. Kalli leɓɓanka fa." Ta faɗa tana tsotsar leɓɓansa tana sakin murmushi ta ce, "Kaya na yi wa mutane kyau amma bisa mamaki kai kuma kai ne kake yi wa kayan kyau. Gaskiya na ji daɗi, na gode Allah. Mijina is the best. Wallahi soyayya, kulawa, tattali, kyautatawa, ga sarrafa mace, uwa uba ga kukan daɗi." Da sauri ya kalle ta yana kwaɓa fuska ya ce, "Stop it my queen. Idan na yi aiki ɗin ce. Kuka kuma yanzu na fara." Kallon juna suka yi sai kuma suka sanya dariya sosai. Hannunta ya kama cikin narkar da murya sosai ya ce, "Thank you for marrying me, bear of life." Murmushi ta yi ta ce, "Bayan da wahala ka amshi auren har da 'yan rigimar ka." Haɗa fuska. Haɗa fuska ya yi ya ce, "In ji wato." Sauka ta daga jikinsa ta ce, "I know everything. Wai har da za a mayar da ni hadima ko?" Da sauri ya miƙe ce, "Wallahi ƙuruciya ce, bear of life. Ai ban manta bulala 30 ɗin da aka yi min ba. Wallahi ni ba mahaukaci ba ne zan mai da yaron da nake so baiwa. To waye ma bawan a yanzu? Ai ni ne."
Dariya suka ƙara saki kafin ta ce, "To ka ɗauke ni." Sunkuyawa ya zai ɗauke ta, ta ce, "Wasa nake, ai na maka nauyi." Gira ya ɗaga mata ya ce, "Au haba, lalle yarinya kin raina ƙarfin mijinki. Ban ga abin da zaki zama na kasa ɗaukan ki ba. Daga ke har tulin yaran da zaki haifa min, sai na ɗauke ku cif. Wasu a baya, wasu a ƙirji, wasu a shoulder na." Yana faɗin haka ya sure ta. Jama'a ko ina sai zuwa ake wajen taron baby shower ɗin. Lokacin da su Abu Malik suka iso, da sauri jama'a wajen suka miƙe suna tafi kafin MC ya saki wani haɗaɗɗen Indian sound mai bala'in ratsa jiki. Zama suka yi ko'ina ana bin su da ido. Ikram ita da mijinta na gaba-gaba, hatta Kubra sai da ta zo ta auri wani dattijo wanda ake ce masa dattijon arziki, amma baya gamsar da ita. Haƙuri kawai take. Wajen Babba da Mami daban, sai Zubaida da Otum, sai Bola da Junaid, ga Adams da Bahijja, sai Ayola da Agba Akin, sai kuma Shakiru da sabuwar amaryarsa Dija.
Kalaluddin da Malik suna gaba akan wani tebur. Sun yi bala'in kyau. Addu'a aka fara kafin a fara gabatar da shower ɗin. Cikin nutsuwa MC ya kira Julde ta faɗi so da kuma tarin ƙaunar da take wa Abu Malik. Speaker ta amsa. Abu Malik ya gyara zama sosai yana jiran ya ji ta ina za ta fara. Har wani lumshe idanunsa yake. Cikin nutsuwa ta gyara tsayuwa kafin a hankali ta juya suka haɗa ido da shi. Idanunta a kansa ta ce, "King Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal is my world and life. Ban san ta ina zan fara ba. 'Cause ya gama min komai na rayuwa. It's not longer my husband. Shi ɗin is my father wanda zai kula da dukkan lafiyata." Shiru ta yi, hawaye na zuba mata kafin ta ce, "I truly appreciate all the things you do for me. You bring out the best in me. Marry you was the best decision of my life. I love the way you carry yourself. Will you like to go out on a date with me? My friends, colleagues find you hot as well as adorable. I love my husband. Love him. I love him more and most." Shiru ta yi tana mayar da numfashi. Wasu hawaye na sauko mata. Abu Malik kam tuni ya miƙe tsaye. A hankali ya fara takawa zuwa inda take. Ya tsaya a bayanta. Cikin kamulalliyar muryarta ta ce, "I love you everything working moment of my life. I am over the moon to be your wife. Being a perfect husband like you is something other men in the world Should learn. I always dream of meeting a man like you. You are nothing but a blessing. Kuka ne ya ƙwace mata, da wani irin sauri ta juya. Tana juyawa ta gansa a tsaye a bayanta. Ba ka iya tantance halin da yake ciki, domin shi kansa da zai samu dama hawaye zai zubar saboda daɗin da ya masa yawa. Da wani irin sauri ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa tana fashewa da kuka. Wata ƙara da ihu Khaliluddin da Malik suka saki suna buga tebur.